Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu a kan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, Azurfa Rediyo, muryar zamani.
Sunana Khalid Adamu Basa, local government. Abin da ya addabi yankin mu, yan kidnapping ɗin nan. So akwai annan mu da za su yi aure a nan yan kara, ana jibi ɗaurin auren su, haka suka zo har cikin gidan suka ɗauke mana su. An gama wannan da kwana 2 kuma still suka sake zuwa suka ɗauki mutum uku.
Yanzu garin da yake daga bakin Batsari idan kai yamma za ka samu gari wanda ke ɗauke da waɗannan 'yan sanye da kayan sojoji, ba wai da wani abu ba, da bindigogin su. Yanzu haka in aka yi ta wajen garin sai an hange su suna ta yawo da bindigogin su. Ba noma ba zai yi ba. Tsakanin sun je Bakiya, yanzu akwai wani kusan ma profesa ne sun kashe shi a Bakiya.
Wasu kenan da wannan iftila'i na mahara ya shafa a zantawa mu da su ta wayar tarho. Kan hakan ya sanya na zanta da shugaban masu rinjaye a majalisar dokoki ta jihar Katsina wanda ke wakiltar karamar hukumar Rimi, Honorable Abubakar Suleiman Abukur.
Rakaɗe abubuwa na ta faruwa 'yan kwanakin nan, mutane na ta korafi, abin ma haɗe da kunci.
Tsakani da Allah wannan magana haka take. Mu matakin mu a ne majalisar jiha mun yi shawara kuma mun nemi yadda za a yi mai girma gwamna ya ba da dama a buɗa mu mutane dama domin su kare kansu. Saboda muna ganin an samu aiko ko ainihin filuwa daga gwamnatin tarayya da jiha, ƙila saboda dokokinsu suna da tsauri.
Gazawa kenan kake nufi?
Eh, ana samun tsaiko, ba gazawa ba ce, tsaiko. In abin da ya kamata a yi a lokacin ba za a yi shi ba sai a lokacin, ƙila saboda dokokinsu suna ba su dama sai sun tambayo, sun biyo wasu ka'idoji kafin su je su yi approaching abin nan su yi. To saboda haka muke ta ƙoƙarin mu ma mai encouraging jihar mu domin a yi kaman wannan wanda ya kudu suka yi a mote kuɗin nan, yi wani abu mai kama da 'yan sandan jiha, yadda su ba za su jira ba, da abu ya taso sun san za su taso su taso ma waɗannan mutane su hana su abin da so su yi kafin jami'an tsaron su. To amma dai muna samun matsala da wannan saboda ana ta kallon kamar za a yi ma ainihin jami'an tsaro kishiya. Shi yasa duk sanda muka tayi gwamnati neman wannan sai a nuna mana cewa ba zai yi ba. In ka wannan ba zai yi ba, to ya kamata a ce shi kanshi chief of army staff, wani babban janar, ya taso daga Abuja ya dawo Katsina ya zauna, a yi approaching wannan abin kamar yadda aka mai Boko Haram, don yaƙi ne suke da mutane, yaƙi kuma na sunkuru.
To, tsayan ku na 'yan majalisa kuna iya gabatar da wani abin da zai tilasta yin hakan?
Gaskiya ne, ka aida a ce muna da iko da za mu yi doka da mu kaɗai muna iya cewa ma a yi 'yan sanda jiha ta Katsina. To amma in muka ce 'yan sanda jiha, doka ga abin ya yi karo da ainihin kundin tsarin Najeriya. Amma abin da za mu iya yi shine wannan irin wanda aka yi na kurna a kotu. Ko regional ko state police wanda yake kama da state police. Inda a ce za mu iya dokar da za a ba mu dama mai ɗan sandan jiha, to yau zuwa gobe na tabbatar maka za mu yi wannan doka mu kai kuma gwamnati zai saba ta hannu.
To amma ai gwamna yana cikin ƙungiyar gwamnoni na Arewa su 19. Da ba su yi wani mutum makamancin wannan ba na batun a samo regional din ba?
Akwai wannan mitin, amma wannan sun yi tunanin tsare arewa ce baki ɗaya. To yanzu mu kaga ai muna maganar Katsina ne. Kowane lokaci ana kai hari, kidnapper suna ɗiban jama'a sai da su ce sai an ba su kuɗaɗe. Ya kai ga duk wani wanda ke da 50,000 bai iya kwana ƙauye, duk wani wanda ke da jihari ba zai iya zama inda babu police station ko wani abu kusa da shi ba kuma aka mai ɗauki haka. Saboda haka wancan maganar da suka yi kila tana yi wa long term plan, wata abu ne wanda zai ɗauki lokaci.